To yau zan yi magana ne kan ciwon farfaɗiya, epilepsy kenan da Turanci. Mutane da yawa har yau ba su yadda da ciwon farfaɗiya ba, ba su yadda ma akwai shi ba, saboda duk wanda suka gani da alamomi irin na ciwon farfaɗiya za su ce aljanu ne da shi. Na sha gaya muku ba kowane ciwo ne aljanu ba. And wannan belief ɗin shi yake jefa masu irin wannan matsalan da yawa cikin wani hali, saboda instead of a musu abin da ya dace, sai a je a ta cewa aljanu ne da su, ana ta basu concoctions, ana ta musu ruƙiyya. Ba kowane ciwo ne aljanu ba. Idan kuka samu mutum ya faɗi yana ta, ya zan ce, yana samun seizures, yana fisge-fisge, wasu za su zo kumfa yana fita a bakin su, abubuwa dai, sai ku je da mutumin nan asibiti. And farfaɗiyan nan ba yara ba, ba manya ba, kowa zai iya samu. A kai shi asibiti a duba. Idan asibitin ne aka ce wannan ba farfaɗiya ba ne, ko kuma suka ce eh, wannan ba mu san me yake damun shi ba da sauransu, ehen, sai ku je. In za ku ce aljanu ne, ku ce aljanu ne, amma ku fara kai shi asibiti.
To amma kafin ku kai shi asibiti, ga abubuwan da za ku yi idan kuka samu wani mutum kusa da ku yana samun seizures, wato yana fisge-fisge. Abu na farko shine ku natsu, kar ku rikice, kar ku ɗaga hankalinku. Abu na biyu shine ku tsaya da mutumin, kar ku gudu ku bar shi. Tsayawan da za ku yi da shi shine zai ba ku dama ku taimaka mishi. Abu na gaba da za ku yi shine ku taimaka idan mutumin nan mutum ne wanda yake faɗuwa in yana fisge-fisge, da kun ga alamun zai faɗi sai ku yi sauri ku tare shi, ku taimaka mishi ya faɗi a hankali, kar a bari ya bugi ƙasa da ƙarfi. Abu na gaba, sai ku duba surrounding ɗin inda ya faɗi, in akwai abin da zai iya ji masa ciwo sai a ƙoƙari a cire shi saboda gudun kar ya je ya ji masa ciwo. Abu na gaba da za ku yi, za ku duba jikin shi, in akwai kayan da suka matse shi sosai sai ku yi ƙoƙari ku buɗe wannan kayan. Abu na gaba, za a juya wannan mutumin ya kalli gefe ɗaya, sa'annan za a juya fuskan shi ta yanda bakin shi yana kallon ƙasa, haka zai taimaka ma numfashin shi. Abu na gaba, sai ku yi timing wannan seizure ɗin da ya samu, wato za ku duba lokaci, tsawon lokacin da wannan seizure ɗin ya ɗauka, wannan fisge-fisgen ya ɗauka. Lokacin da ya fara za ku duba lokaci, ƙarfe nawa ne, lokacin da ya gama za ku duba lokaci, gani minti nawa yayi yana samun wannan seizure ɗin. Idan aka samu ya kai minti 5 ko ya haura minti 5 yana samun wannan seizure ɗin, sai a gaggauta zuwa da shi asibiti domin a duba shi, a yi abin da ya dace. Akwai mutane da yawa da ake tagging as masu aljanu when ba aljanu ne da su ba. Ciwon farfaɗiya ne yake damun su, and ciwo ne da zai iya kama kowa. And dan mutum an ce yana da farfaɗiya ba shi ne end of the world ba, ba shi ne ƙarshen rayuwan shi ba. Ciwo ne kamar kowane ciwo. Yanzu za a ce wannan yana da hawan jini, wannan yana da diabetes wato ciwon suga, wannan yana da ciwon farfaɗiya, wannan yana da hepatitis. Ciwo ne kamar kowane ciwo. So a daina kallon waɗanda suke da ciwon farfaɗiya kamar masu wani ciwo da za a ƙyamace su ko a kyarace su ko a dinga nuna su ana gudun su da sauransu. And kuma shi ciwon nan ba ciwo ne da za ka iya maƙala ma wani ba. Wasu suna da belief na cewa in mutum yana da farfaɗiya ka zauna kusa da shi ko kai me za ka zo ka samu. Ba gaskiya ba ne. Ba ciwo ne kamar yadda hawan jini ba za ka iya maƙala ma wani ba. Kamar yadda diabetes ba za ka iya maƙala ma wani ba, haka shi ma ciwon farfaɗiya ba za ka iya maƙala ma wani ba. In kana da shi, kana da shi, in za ka samu, za ka samu. Sannan kowa zai iya samu. So idan aka samu mutum yana da ciwon farfaɗiya, ku dubi Allah ku dinga kai shi asibiti. In kuka da ma kun ga mutum yana ƙwange-ƙwange, yana abubuwa, ku je asibiti a duba shi. Ta yiwu ko ba ciwon farfaɗiya ba ne, wani ciwo ne da yake a ƙwaƙwalwan shi da yake buƙata a duba shi, kuma akwai maganin da idan aka ba shi zai samu sauƙi. Ciwon farfaɗiyan nan akwai maganin da ake ba su wanda yake taimakawa, akwai shawarwarin da ake ba su wanda zai taimaka. So a daina tagging mutane as masu aljanu, like duk wanda aka gani da wani abu da ba a gane ba ko ba a sani ba sai a ce aljanu ne. Da yawansu ciwo ne da idan aka je asibiti within minutes za a ce ai ga matsalan da yake damun mutum, kuma in aka ba shi magani sai ku ga ya samu sauƙi. Amma an kai mutane gida ana ajiyewa, a ce aljanu ne, a ta ba su abubuwan da ba shi ba ne. Wani lokaci sai ciwon ya illata su ko ya sa su cikin wani mawuyacin hali kafin daga baya sai a zo a je asibiti, sai a zo ana ai da an sani, da an zo tun lokaci kaza. Yana da matuƙar muhimmanci mai da hankali. Sannan shi wannan ciwon farfaɗiyan nan, kamar yadda na gaya muku, ba ciwo ba ne da wani zai iya sa wani, ciwo ne da akwai abubuwa da yawa da za su iya sa shi. Kamar yanzu misali, za a iya gadon shi. Za a iya gadon shi, sa'annan kuma akwai wanda suke samu kuma ba wai gado suka yi ba. Akwai waɗanda za su samu ta dalilin buguwar kai, maybe sun samu hatsari, accident, kansu ya bugu sai su zo su samu epilepsy. Akwai waɗanda za su samu ta dalilin wasu infections da suka shiga cikin kansu kamar irin su meningitis, in aka samu mutum ya samu irin su viral encephalitis, irin su ga dai su nan dai conditions. Akwai waɗanda za su samu ciwon farfaɗiya idan aka samu wani abu ya tsiro musu, wani kamar tumor haka ya tsiro musu a kai. Akwai waɗanda za su samu farfaɗiya idan aka samu jijiyoyin jinin su ba su yi daidai ba, sun samu matsala a cikin kansu. A lot of abubuwa dai da yawa za su iya sa mutum ya kamu da ciwon farfaɗiya. So
Shawara na farko, idan kuka ga mutum yana wasu abubuwa da ba a saba gani ba, ko yana fisge-fisge, ko ya faɗi kawai ya yi losing consciousness, bai san inda yake ba, ko kumfa ya dinga fito mishi, ko ma dai any alama dai da ba a saba ba, a je da shi asibiti a duba domin a ga me yake damun shi, a mishi abin da ya dace. Shawara na biyu shine a daina kyaratan masu ciwon farfaɗiya. A daina hantarar su ana ganin su kamar wani abu ne yake damun su, ciwo ne da zai iya kama kowa, ba wanda ya wuce ciwo ya kama shi. So abu na ƙarshe kuma shine ina so mu sani cewa ciwon nan ba ciwon aljanu ba ne, ciwo ne na asibiti wanda idan aka je asibiti za a yi wa mutum abin da ya dace, ba aljanu ba ne, akwai wanda ma da shi ake haifan su. So duk wanda yake fama da irin wannan matsala, Allah Ubangiji ya ba su lafiya, Allah ya sawwaƙa musu, Allah ya kawo musu sauƙi, Allah ya sa mu dace.